Mutumin da zai sa ka a ɗaki ya koya maka wani abu saɓanin abin da ya jawo ka zuwa gare shi, saɓanin abin da ka gani tare da shi da farko ka zo wajen shi, to wallahi munafiki ne. Duk mutumin da zai sa ka a ɗaki ya koya maka wani abu saɓanin abin da shi ka gani na alkhairi tare da shi ka zo ka same shi, to wallahi munafiki ne, ha'ini ne, ka guje shi. Kowane ne. Ina fatan mun fahimta, kowane ne. Domin wasu suna sa wasu a ɗaki su ci mutuncin shari'ar manzan Allah da sunan wai wannan wani isa zuwa wani mukami ne, ƙarya ne. Ba wani mukamin da ke sa mutum tozarta shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne, a bayyane ko a ɓoye. Ba wannan makamin, babu wannan makamin. Duk mutumin da ya sa ka akan wannan ɓatacce ne, maƙaryaci ne, mayaudari ne, ka guje shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Kowane ne, kowane ne. Yadda ake gane matsayin mutum shine ya yake cikin Allah ya ce a yi, manzan Allah sallallahu ya ce a yi. Ya yake cikin Allah ya ce a bari, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a bari. Shi ke nan kawai. Da haka ake gane makami, ba wani ma'auni na gane makami ba da wannan. Duk wanda ya ce maka ya kai wani mukami da zai sa kafa ya shura abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, dan damfara ne. Ina fatan an fahimci wannan, dan damfara ne. Kowaye in ji wani, amma ni bana cewa kowaye. Kalmar ba ce mun ba, watan ba ina nufin ba kowaye ba, kowane ne ya ce maka haka dan damfara ne. Ina fatan an fahimta. Saboda uwa, mu gane waɗannan ƙa'idojin na addini, mu tsaya a kansu, mu riƙe su da haƙora. Mu riƙe su da haƙora. Duk wanda ka gani a duniya, ka san me yake wa fafutuka? Duk musulmin duniya da ka gan shi, ka san me yake wa fafutuka? Ya zo a ba dai aljanna ba, ya zo rurrun rasuwa ya rasu yana musulmi, kowane ne shi. Abin da yake wa fafutuka kenan, kowane ne. Duk wanda ya ce maka yana da abin da yake nema ba wannan ba, to ya ruɗu, ya ruɗu. Kuma duk bamanan da kake da shi, duk ya ke cewa har waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, ka san dai su ne ƙarshe ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga aljanna an baka, daga nan suke ƙara zage mazagi, suke ƙara tufke mazagi, suke ƙara himmatuwa cikin ibada, suke ƙara himmatuwa cikin bin Allah da nisantan hanin Allah. Da a ce ana kaiwa wani mukami da za a yi watsi da umarnin Allah, a faɗa wa hannun Allah, da waɗanda manzan Allah sallallahu a duniya ya ce na ɗan aljanna, kai da ganin manzan Allah ma shine wannan mukami, ba maganan ma alƙawarin aljanna ba, ganin manzan Allah sallallahu da shine wannan makami. Amma ba mu ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a haka ba. Saboda yan uwa, lallai lallai mu dage cikin bibiyan abin da Allah ya umarni da shi da nisantan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani da shi. Kuma sannan kar mu manta, shi shedan idan ya kasa samun ka ya kama hannunka ya kai ka gidan giya, Allah ya kare mu. Ya kasa samun ka ya kama hannunka ya sa ka ka aikata zina, Allah ya kare mu. Ya kasa samun ka ya kama hannunka ya sa ka aikata caca, Allah ya kare mu. Ya kasa samun ka ya sa kama hannunka ya sa ka ka aikata mubiqat, sai ya shigo maka ta babin aikin alkhairi, sai ya shigo maka ta sallanka ya gurɓata maka ita, sai ya shigo maka ta zikirinka ya gurɓata maka shi, sai ya shigo maka ta tafiyarka cikin hanyar Allah, sai ya yi ƙoƙari ya ɓata maka.
To wannan shi yasa wani malami da ake cewa Abdurrahman ibn al-Jauzi yayi wani littafi musamman, yana kiran littafin Talbis Iblis. Wai ya shaiɗan yake yi sai ya labbasa ma mutum alkhairi in ya ga mutum na Allah ne, sai ya zo ya ɗan cakuɗa wani sharri sai ya cusa cikin alkhairin don ya sa ko zai yuyu mutum ya cakuɗa wannan alkhairin da sharri saboda aikin shi ya lalace. In ana nan ana nan ya dinga ƙara yawan sharrin, Allah ya kare mu, kuma ya mutu akan wannan sharrin, sai aikin sai ya lalace. Sura uwa, a masallaci muke, a masallaci muka haɗu, kamar yadda faɗi na tabbatar akwai soyayya, babu kokonto cikin wannan. Da ba wanda zai zo masallaci, shaidan mu ma ba amfani, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga yayi masa shaida.